Allah ya ce to yanzu in baka sai a kashe ka. Kana ina gwamna Sokoto ya hito ce kowa ya nemi makami ya kare kai ne. An kai can dama haka Allah ya ce. Baka ga aya ba har yanzu Allah ramma.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل.
Kun ji abin da Allah ramma ya karanto mana aya a cikin Qur'ani. Allah ya ce wa iddu lahum, ku yi tanadi domin su, mastadatum, iya abin da kuke iya yi. Yanzu nan mai iya sayan bindo ya sayi bindo, mai iya sayan adda ya sayi adda, mai iya sayan takobi ya sayi takobi, mai iya sayan bindiga shi kare kai ne sai ya kare kai ne. Yanzu ka je da aka jama'a walakanci. Muna sanar abin da ya faru yankin Zuru shekaran jiya, muna sanar da abin da ya faru watannin baya a nan Sokoto. Yanzu wannan jama'a da suke muna wannan kaskanci da cin mutunci, an yi wa'azi na kwamitin da'awa, shehin malami Malam Habibu ya Kaura ya jawo hankalin mu wurin wa'azi. Hatta tsananin tsoro da muke da shi yana daga cikin abin da ya samu matsalar take ta ƙara kamari. Wallahi idan mutanen nan sun kasan za su shiga gari, mutanen garin nan akwai wanda adda bindiga za su hito su kare kansu, ba zuwa duk kurin su bindiga. Amma ba daidai ba ne musulmai mu zauna kawai a zo a kashe a wuce, gobe a sake a zuwa a kashe wagga al'umma, jibi a kashe wagga al'umma, shikenan mu yi zaune ba mu iya komi. Wallahi ba daidai ba ne. Dole mu ɗebe tsoro, dole mu yi addu'a, dole a ɗauki matakin baiwa kai kariya, saboda bala'i ya yi bala'i. Yanzu Allah ya ce kowa shi yi ƙoƙari shi yi tanadi domin baiwa kai ne kariya. Turhibuna bihi aduwwallahi wa aduwwakum. Wani zai ce a wannan aya da kahurai ake. Turhibuna bihi aduwwallahi, su ake nan kahurai, ga wa aduwwakum kuma suna iya ɗaukar har ga mutane da ke zuwa suna yi mana kisan walakanci. Maƙiyanmu ne, maƙiyanmu ne. Ba mu ji ba, ba mu gani ba, a yi refin ɗiya mata, a yi refin matan aure, a yi refin a yadda an hagara ma. Wani garin ma 'yan sun ka shiga in ta yi daɗi aje bindigogi suke suna yi ma musulmai yankan rago. Wallahi addinin mu bai karantar da mu haka ba. Ko yana da bindiga, kana da wani makami, yi ƙoƙari ka yi wata hubbasa Allah shiga kaya wani abu. Amma ba daidai ba ne ɗaya ka miƙa rayuwarka a kashe gaban za. A Najeriya gwamna mai ci ya ce kowa shi fito shi kare kai ne. Ya yi kira ga mutane ce yanzu mutane an ka ce a hito a bada gudunmuwa a sai makamai, sai wani mai kuɗi ya riƙe kuɗi bai hisuwa, sai jibi an kawo hari sai ya fito cikin al'umma yana kuka, ai bandi sun an shi mai naira miliyan 20, amma bai iya sai mai 'yan bangawa gila. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Wannan bala'i yana ta ƙara girma. Dama in irin wannan bala'i ya zo, waɗanda za su komawa gehe su yi addu'a su ne su baban magashi liman, su za su jagoranci su yi addu'a. Mu da adda sauran ƙarhi akan makallahu da kai da sakatare sai mutum kare su. Wallahi mallan, dattijai uwayenmu da mata su za su addu'a, amma mu fage da ga zamuna Allah ko ba haka ba sakatare? To sai ba mu da kuɗi, masu kuɗi.